Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi darajatul wadud kasul gumati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bari in baka maganin kasuwa. Dan uwa, bari in baka maganin jama'a. Ni kan alhamdulillah wa shukran. Alhamdulillah wa shukran. Na gode wa Allah. Wannan itacen zaka cire da yawa, gashi. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka cire wannan da yawa, ka saka tukunya ka tafasar. Ka dinga wanka da shi. Jama'a iya jama'a. Farin jini iya farin jini. Mace ce ba ta neman aure ta rasa samu kwata-kwata. ‘Ya'yan wannan za ta cire da yawa cikin hannu ta daka, sai ta haɗa da lalle, ta yi lalle da shi. Yawanci za ki samu miji, a'a, ba ki samu wannan bai yi ba. Ki nemi ciyawan nan, wannan mai buɗaɗɗen. Kar ki sa rufaffen, kin sa rufaffe ba zai yi ba. Mai buɗaɗɗen nan wannan. Haka za ki tsinka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Haka. Ka gan su ai suna da yawa. Buɗaɗɗe kawai har ƙwaya 100. Ki daka. In kin daka shi sai ki nemi madubin da yake kallon rana. Guntule madubi kawai wanda yake kallon rana za ki ɗauka. Ki haɗa da wannan ciyawan ki daka. Sai ki saka a bokiti ki ringa wanka da shi. Hajiya, Allah zai aiko miki da miji wanda ranki yake so. Za ki aure mai kyau ma in Allah ya yarda. To, bancin wannan, mutumin da yake so sunan shi ya fita yana son farin jini, gashi, ga itacen gashi. Muna kiran wannan ɗaya da ɗaya da gashi. A ƙasa kawai za ka gan shi. Inda yake da sanyi, ko wane lambun ka je za ka gani gashi. A farin jini ne. Aka samu farin jini wannan. Ka zuba turare yanzu ka shafa, farin jini zai saka na fitan hankali. Ga wani itace kuma muna kiran shi shagana bali wannan. Mai gida, idan ka cire ganyen wannan guda 102, ka nemi jan nama jajawur ko guntule kaɗan ne. Ka haɗa da wannan ka daka, ka shanya, in ya bushe ka ringa sa wuta. Kasuwa kan ba sai har sai ka gaji ko ka je gida za a je nemo kayan gida. Ga itacen, gashi. Ga babba a nan, gashi. Itacen nan gashi. Mu muna kiran shi shagana bali, gashi. Wannan itacen na kasuwa ne. Over. To, ga wannan. Kashe kaifi muke kiran shi. Hausa ma kashe kaifi. Wannan yanzu idan kana dafawa, kana tafasarwa, kana wanka da shi, ko an soke ka da wuƙa ba zai shiga ba. Amma akwai abun da ake haɗawa da shi. Ni ba zan iya baka ba gaye ka je ka haɗa wannan ka ringa tsokanan mutane kana zagin su dan ka san ƙarfe ba zai shige ka ba. Ba zan gaya ba. Kashe kaifi ne sunan shi. Jijiyan shi yana maganin ƙarfin maza. Idan ka cire jijiyan da yawa ka saka tukunya ka tafasar. Daidai in za ka yi bacci ne ka ringa sha, za ka ga ba ɗaci. Amma zai na sa zafin zuciya gaskiya, yana cire tsoro ma a ranka, yana sa zafin zuciya. To, bancin shi ga birrana. Wannan itacen ana kiran shi birrana. Rana yake bi, ka duba, ka duba yanzu ba ranan yana ta bayana ba, ka gani ai yana kallon rana. To ranan yana ta can ma zai kalli rana ne, wannan shi ranan kawai yake bi. Yana maganin farin jini ne, ganyensa, ganyensa haka. Ka cire ɗaya, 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 ɗaya guda 100. Ka faffasa ko ka daka. Ni da hannu da nake yi a hannu a sabon ƙwarya, nake murzawa, nake murzawa sai in zuba ruwa. Sai in kawo turare kala 12, kaɗan kaɗan nake ɗigawa. Sai in zuba a ciki, sai in ringa shafawa. Kai ma ka gwada, mai gida. Eh, in ka ganni dole ka so ni. A lokacin fa da nake yi, ba yanzu ba na bari. Dan baka ne mai neman farin jini, masu neman aure, wanda kana aiki da oganka ko kana gidan mutane kana so ka yi farin jini da su. A nan Najeriya, in kana ƙasan waje ka ce a gyara maka a nan Najeriya, aika maka a can. Yaya za a aika ma? Wannan ɗin ne za a nema, za a niƙa shi a gyara shi mai kyau, sai a saka cikin auduga. Kaga maganin garin ne zai tafi, sai a aika maka. In ya je can sai ka jiƙa ka zuba turare a ciki, ka ringa shafawa. Allah ya yarda in baka karɓi gidan ba, za ka karɓi gidan kowa, kai kawai za ka, kai ne kawai suke so. Duk abin da aka gyara maka in ba hannunka babu a ciki ba zai yi. Kuma maza da mata, yara ƙanana da manya duka za su so. Yanzu yanzu mace idan ke da mijinki ba kwa shiri, ki cire wannan ki ringa tafasarwa kina wanka kina sha. Wallahi yanzu zai mai da ke hajiya. Yanzu yanzu. Ko ba kiya son abu dole shi sai ya saurare ki. To kina mishi ba daɗi fa sai ya yi haƙuri ya saurare ki. ‘Ya'yan wannan su suke ba mutum kuɗin da baya ƙarewa. Mene baya ƙarewa? Abin da ka ci ka bari, ka bar gado. Yaranka sun zo sun ci sun bar gado, ai to bai ƙare ba ko?
Saboda ba abun da baya ƙarewa babu. Duniya ma zai tashi wata rana. Za a nannaɗe shi kamar yadda ake nannaɗe tabarma. Amma idan mun ce maka abun da baya ƙarewa, shine kaman abun da ka samu bai ƙare a hannunka ba. Ka mutu ka bar wa yaranka, su ma sun zo sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun bar wa 'ya'yansu, to ai ya daɗe saboda kai ka fara. Ka bar gado, su ma 'ya'yanka sun bar gado. Alhamdulillah. Ko ba haka ba? To, 'ya'yan wannan ne ake cirewa. Amma da naman dawisu ake haɗa. Shi ban son bayar gaskiya. Saboda sirrin da zan baka zan gaya ma ne. Wanda ba zan bayar ba ma zan ce ma ba zan bayar ba ne. Shi gyaran shi bai da wahala ma, in ka ci shi kenan. Allah ya sa ma baka da aiki a rayuwanka, sai an ɗauke ka an saka aikin da kowane wata ana biyan ka babu. Ni Muhammad ni na gaya. Duk maganar da zan gaya maka babu magana biyu. Saboda me yasa ba na son kuɗinka? Abu ɗaya ka yi tunani. Ba na son kuɗinka ɗaya. Na biyu, ba na son ka yabe ni. Na uku, ba na so ma ka yi min godiya. To kaga dole zan gaya ma gaskiya. Wanda kake bi bashi, wanda kake bi bashi ai ba zai iya gaya ma gaskiya. Wanda yake kwaɗayin naka ai ba zai iya gaya ma gaskiya saboda yana da kwaɗayin naka. Wanda baya son naka, me ruwan shi da kai? Ga ruma fada, mai gida. Wannan sunan shi ruma fada. Wannan ruma fada idan ka daka in ya bushe ka tankaɗe, ka ƙara dakawa, ka tankaɗe, ka nema akwai wani kifi ana kiran shi bargi. Ka ɗauki garin wannan ruma fadan ka zuba cikin bargi. Mai gida, sirri nake son baka na izawaka. Wanda in ka yi babu canji, in ka ci kawai. Shi matsalan shi kawai in baka shiga bayan gida ba, aikin bai ji ba. In ka ci minti 40 za ka ji cikin ka ya ɓaci, za ka shiga bayan gida, to mai gida kuɗi ya fara zuwa. Daga ranar ma za ka ga canji. Ni Muhammad ni na gaya. Duk abun da na gaya yana da hanyarsa ne. Idan na baka wannan, zan ƙara baka wannan da ɗanyen gyaɗa ka ci ka gani. Idan ka daka ruma fadan ya yi laushi, ka tankaɗe ka bar garin. Ka nema kifi bargi ka dafa. A rubuta maka suratul Izawakati gaba ɗaya, ƙafa ɗaya kawai. Ka wanke ruwan rubutu, ka zuba kifin, a tafasar da shi, sai ka ebi garin wannan ruma fadan ka zuba ciki a dafa. In ya nuna sai ka ci kifin. In ka ci romon, idan ba za ka iya sha ba, ka tona rami ka binne, ƙashin ma ka tona rami ka binne. Saboda me yasa? Suratul Zawakati akwai zancen duniya, akwai na lahira. Ba abun da babu a suratul Zawakati. Ka gani? Suratul Waqi'a yana faɗin abun lahira, yana faɗin abun duniya, kuma kun fayakun ne. Babu abun da zai ba mutum kuɗi a duniya kamar suratul Waqi'a, babu, sai dai baka iya ba, mai gida. Suratul Zawakati akwai wani sahabi zai mutu, bai bar komai ba. Aka tambaye shi, to ga ka za ka mutu, kai baka bar komai ba. Wannan jinya in ka mutu a ciki baka bar 'ya'yanka gado ba. Yace na bar musu. Suka ce me? Yace na bar musu suratul Zawakati. Ka tura suratul Isas Lambiya. Ka duba, yana cikin Musulmi ma. Mai gida, ni ba zan gaya maka abin da babu ba. Wannan zalla haka 'ya'yan ka cire da yawa ka daka, ka haɗa da gyaɗa ɗanye, ɗanyen gyaɗa ka haɗa kana ci kullum, kullum ka ci da gyaɗa. Garin wannan kaɗan, gyaɗa kaɗan ka ci. Duk ranar da ya ɓata ma ciki kai zawayi, Allah ya buɗe ma hanya. Zawayi yake sa mutum tukunna, kuma ba murɗan ciki, to Allah ya buɗe ma hanya. Ko kana son kuɗin za ka samu, ko ba ka so za ka samu. Kai, ko ka shiga ɗaki ka kwanta sai wani ya maka hanyar da za ka samu kuɗi. Ni ma na gaya saboda na yi wa kaina. Wannan itacen shine idan ka ci 100,000 za ka samu 100,000 in kana so. Idan ka ci miliyan 10 Allah zai baka miliyan 10. Jiya na siya gida ai. Jiya. Jiya Asabar na siya wani gida da kuɗi da yawa. To, adadin kuɗin da na kashe, ina da itacen wannan, na yi aikin shi. Na ba mutane a gaban kowa da kowa fa, na rubuta, an yi agreement, na ba su kuɗi. Na rubuta na aje, na ce ranar kaza zan mai da adadin kuɗin gidan. Yau kwanansa ɗaya. Sauran kwana 4 zan mayar da kuɗin gidan. Haka zalika kuma gidan zai zamo nawa. Meye ne? Itace ne. Da albarkan da Allah ya ba wa itacen. Wannan itacen ka gan shi? Ga 'ya'yan shi. Idan kana son ka ci miliyan 10, Allah ya baka miliyan 10. In ka ci miliyan 5, Allah ya maida ma miliyan 5. Kuma ba a tashin hankali ba, ba a roko ba, ba a maula ba. Ta hanya mai kyau zai zo ma, kuma ba ta hanyar cuta ko haram ba. 'Ya'yan wannan za ka cire. Idan ka cire 'ya'yan wannan da yawa, akwai wani turare ana kiran shi Zumtul Ahmar. Mai kyau na su Egypt kawai ne suke siyarwa. Da shi za ka haɗa. Kuɗin da za ka zo ka ba wa mutumin, za ka aje kuɗin a ƙasa ne. Sai ka ɗauki garin maganin ka aje a saman kuɗi. Idan ka aje a saman kuɗi, sai ka ɗauki garin maganin fes ka saka a bokiti. Kuɗin da za ka zo ka ba mutumin, za ka tsallaka kuɗin sau bakwai sai ka aje. Ka shiga bayan gida ka yi wanka da wannan. In ka dawo sai ka ba su kuɗin su irga su tafi. Kwana 3 kuɗin zai komo. Ko nawa ne? Na yi jiya. Zan ƙara maimaita in Allah ya yarda za ku gani.
Bana magana bin mai gida saboda bana son naka. Allah ya sa mu.